Waɗannan abubuwan guda biyu, duk mutumin da ya kuskure ya je lahira da su, to gaskiyar magana zai wahala ya sha. Dukkan su ba mai sauƙi a ciki. Haƙƙin Allah dai shine shirka, shi kuma yayi alƙawari in dai an je da shi lahira to wuta balbal ne, ba maganar fita. Haƙƙin ɗan adam kuma Allah ba zai yafe shi ba sai shi ɗan adam ɗin ya yafe. To shi kuma ɗan adam a lahira Allah Allah yake ya damƙo wanda ya cuce shi, ko ba haka ba ne? Saboda loma na yanfa umalun ne wala banu illa man atallaha bi qalbin sa. Duk abin da ka je da lahira ba zai ma amfani ba, kawai aikin lada kake nema wanda zaka tsira da shi. Rana ce da uwa za ta guji ɗa duk yanda take son shi, saboda lokacin ba abin da ɗan zai mata amfani ko ba abin da za ta iya ɗauka ta bashi a lokacin. Shi yasa duk ƙauna ƙauna a ƙaunaci juna akan Allah, a ƙaunaci juna akan biyayyar Allah, kar a yadda a je lahira da matsala. In aka kuskura aka je lahira da matsala, duk wannan ƙaunar, na rantse da Allah, ba za ta yi tasiri ba, jama'a. To shi yasa waɗannan haƙoƙi guda biyu da ni da kai mu yi ƙoƙari mu je lahira babu su a kanmu. Mu sauke haƙƙin Allah na bauta mar shi kaɗai. Duk abin da za ka yi na ibada ka tambaya malam, haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce? To wannan shi kenan. Idan aka ce ma haka ne sai ka yi. Duk abin da ka san in ka yi zai ɓaro ma aiki tsakaninka da Allah, ka ce malam a gaya mu wannan.